Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da shi wannan bawan Allah matashi mai burin hawa jirgi. Kuma kamar yadda kuke ji dai, bayan rasuwar mahaifinsa wannan matashi bai yi ƙasa a gwiwa ba, musamman shi da mahaifiyarsa. Domin dai ita mahaifiyar tana ta ƙoƙarin ganin ta cika masa wancan buri wanda tun kafin mahaifinsa ya rasu shi ma yana ta ƙoƙari ya ga ya cika mashi wannan buri. Ya ce bayan ya rasu ɗin kusan 'yan uwa za a iya cewa dai taimako dai sai dai a ce wanda ya samu. Amma dai musamman maƙota ɗinsu ya ce alhamdulillah, musamman a ɓangaren abinci. Daga bisani ya ce aikace-aikace yake zuwa irin na gini, har ma ya ce ana ba su 2,500. Ya ce idan ya dawo haka yake kasawa, ya ci abinci da ɗan wani kaso, ya ajiye wani kaso, ya ba mahaifiyarsa wani kason, musamman ajiyewa da ake na makaranta. Ya ce akwai lokacin da suka zauna shi da mahaifiyarsa suka yi addu'a da sauran ƙannensa akan cewar Allah ya kawo mashi mafita a wannan rayuwa da yake ciki. Ya ce ranar Juma'a ne bayan ya je ya yi sallar Juma'a sai ya wuce zuwa wata unguwa mai nisa. Ya ce a can ne ya je ya yi aiki aka ba shi naira 3,000. Ya ce a kan hanyarsa ta dawowa wannan kuɗi suka faɗi. Ya ce lokacin magariba ta yi, amma dai duk da hakan a haka ya koma yana yi yana duba hanya domin dai ko zai ga wannan 3,000. Ya ce haka ya je har ya dawo, bai dawo ba sai wajen ƙarfe 10, bai kuma ga wannan kuɗi ba. A ƙarshe dai da ya dawo ya cimma mahaifiyarsa sun yi zugun-zugum ana jiransa. Ya nuna mata kawai a ranar bai samu aiki ba ne. To wannan bawan Allah dai mun ji yadda kusan ya ce saboda tsabagen son ya shiga jirgi ya tafi ƙasashen waje, haka yake ɗaukan ƙafa ya tafi airport nan namu na Kano, ya je can ya yi kallon jirgi da matafiya. To mun tsaya a gurin da ya ce akwai lokacin da ejen ɗin wasu matafiya ya zo, ya same shi ya mashi magana, ya nuna mashi shi ma fa yana so ya hau jirgin nan ya yi tafiya. Wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na biyu kenan. Yanzu za mu ɗora a kashi na uku, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To bari in dawo zuwa gare ka bawan Allah, barkanka da shigowa.
Assalamu alaikum, ina yi wa kowa fatan alkhairi.
To, masu sauraro sun ce watakila daga can sai can. Kila an riga ba an fita. Ka ce ka samu wannan agent a lokacin da suke sallama da sauran matafiya, ka nuna mashi kai ma kana so ka tafi. Ya aka yi?
Eh, na same shi a time ɗin da ya zo zai shiga mota. Sai na ƙwanƙwasa masa, sai na gaishe da shi, ina yini, ina gajiya, an wuni lafiya. Har ya ɗauko 200 ban ya ɗauka kama.
Ya ɗauka bara kake?
Eh, sadaka nake nema ko na abu, na ce mai da magana na zo yi. Sai nake ce masa na ga kun turo wasu za su ta hau jirgi su fita ƙasar waje. Sai ya ce ni ma fa ina ce mai ni ma ina son zan yi tafiyan nan.
Kai ma kana so za ka yi tafiya?
Na ce ina so zan hau tafiyan nan, me zai hana gobe a kai ni ni ma in hau?
To.
Sai ya ce mun ai ba hawa mota ba ne ka tafi Kaduna. Wanda ya gaya min kenan.
Ba hawa mota ba ne ka tafi Kaduna.
Kaduna. Sai nake ce mai to wane tsare-tsare ake bi. Sai ya zaunar da ni ya tsara mun, ya ce sai kana da passport, kana da ticket, kana da visa.
Kai a baya duk ka san haka?
Gaskiya duk ban san ana hakan ba.
To.
Za ka hau visa ne kawai dai na san cewa sai mutum yana da wani ɗan littafi kamar passport kenan.
Eh, kai a lokacin ɗan littafi ka ɗauke shi.
Eh, wani littafin nan wanda za ka buɗe, ai ta buɗe kamar littafi da yake haka ɗan abun ɗan ƙarami. Sai ya ce mun sai kana da shi. To sanadiyarsa ne ma na san passport, na san visa ɗin da ake duk magana za ka fita Turai da su.
Haka.
Sai yake Yauwa, sai yake ce mun sai ka tanadi naira miliyan 7.
Kuɗi ake kashewa. To. Ya gaya maka?
Eh, za a kai ka Ingila.
Ikon Allah, kai kuma ƙila a lokacin yunwa kake ji.
Za a kai ka Ingila.
To.
Kawai sai na kalle shi sai na yi dariya.
Eh.
Sai na ce mai 7,000 ko miliyan 7? Sai ya ce min naira miliyan 7 za ka tanada.
Wato dai shi ma ya tsaya ya maka magana irin naka na yaro, yarintan, tunda ka zo mashi da yarintan ne, shi ma ya tsaya ya biye maka.
Ce min naira miliyan 7 za ka tanada. Sai na ce to yallaɓai shi kenan ne ba matsala.
Yacce ake ciki inda rabo ma ƙara haɗuwa.
Ka ce masa?
Eh.
Babu magana ka ce to bari in karɓi lambar ka?
A'a, ai na ga lamarin ya fi ƙarfi na ne. Kawai dai ban sallama sai dai tafiya ta. To kawai dai na ci gaba da zuwa dai haka kawai ina kallo, na daina yi wa kowa magana. Saboda duk wanda ka tinkara za ka mai magana zai ma magana kuɗi ne. To kai kuma kadarar da za ta kai 10,000 ma ba ka da ita.
Ba ka da ita.
Bare kuma ana
Kuma gidan ma da kuke zaune ka ce gidan haya ne.
Gidan haya ne.
To.
Gaskiya muna cikin haya ne.
To ya aka yi a ranar haka ka dawo babu ƙarfin gwiwa?
Gaskiya haka na dawo dai na da farin ciki gaskiya.
To.
Saboda in dai har zan kalli jirgin nan ya tashi, in kalli matafiyan nan wasu su zo wasu su tafi, sai in ta nishaɗi gaskiya.
Kakan dawo da farin ciki. Haka.
Abin yana burge ni sosai. Zan dawo sai ya zamto cewa zan haƙura in ɗan jirkinta dai ta ɓangaren nan dai ba mafita.
Wato ɓangaren zuwa airport.
Yauwa shi ma nan
Ka lura kamar tafiyar zai zama mai wahala.
Yauwa ya zo na fara gajiya kuma. Gaskiya.
Haka.
Sai na dawo a time ɗin na dawo daman na ce ma na zauna ni kaɗai da daddare na yi wani tunani. Akwai hanyoyi. Kawai sai na ari wayar abokina na fara shiga irin online haka.
To.
Na ga yacce ake tafiya.
Tafiya.
Eh, na ga wasu suna tafiya, wasu a mota, wasu ga ko hanyoyi biyu dai, wasu a mota, wasu
Ina tafiya zuwa ina kenan?
Irin ƙasar Turawan nan.
Eh.
Haka.
Wasu daga Najeriya su tafi a mota?
Wasu daga Najeriya su tafi a mota.
To. Duk ka gani a online?
Kawai sai na yi nake gani a TikTok ne ma na ga yana shiga. Waƴansu suna matafiya irin a cikin sahara haka.
To.
Kawai ban mai magana ba. Sai na yi shiru. Sai na fara Eh, yana kalla irin yana wuwucewa yana kalla yana wucewa.
A TikTok ka gani? Shi abokinka.
Sai na ce ɗan da an ga wa'innan matafiyan mana. Kawai na dawo na kalla ban mai komai ban ce mai komai ba. Na tashi a wajen na bashi waje. Na je na zauna na yi tunani na ce akwai daman hanyar nan?
To.
Kawai sai na fara processing ɗin ya hanyoyin suke.
Hanyar tafiya a mota.
Hanyar tafiya a mota.
To.
Kawai na yanke wannan hukuncin na ce na samo hanyar tafiya a mota amma akwai ƙalubale tafiyar mota. Ni duk ban ga wannan ƙalubalen ba saboda a binciken da na yi sosai hanyoyin da ake bi sai ka cika sosai sai ka jajirce. Sai na ce to ni da nake da jajircewa me zai zo ya ɗaga mun hankali?
Wato kana ganin wancan gini da kake zuwa da sauransu.
Yauwa.
Wato kana ganin
Ina da jajircewa me zai sa wani abu ya bani wahala?
Ba ka kallon wannan a matsayin wahala.
Gaskiya ban kalli wannan a matsayin wahala ba. Kawai dai sai na tafi ina bincike ina bincike sai na tambaya daga Najeriya zuwa Nijar nawa ne?
Ka tambaya.
Na tambaya.
Wannan TikTok da ka kalla shi ya fara nuna maka cewar eh tafiyar nan za a iya yi.
Na ga eh tabbas akwai tafiyar ana yi ta motar Turai ɗin.
A mota. Tunda wancan maganar hawa jirgi ka fara saukowa daga tunanin hawa jirgi tunda aka kawo maka maganar miliyan 7.
Yauwa shi na ga ba duk wanda aka na yi tunanin cewa tunda kai har yanzu babu wanda Allah bai turo wanda zai taimake ka hawa jirgi ba. To kuma kai ba kuɗin hawa jirgi ne da kai ba sai ka nemi wata hanya. Kawai sai na nemi wata. Sai na nemi wannan katsam. Washe gari sai na ga abokina yana kallon TikTok ina kusa da shi muna zaune. Kawai sai na ana wucewa ga matafiya na ya ce suke tafiya. Sai na ce a ɗan da an ga wannan abun mana. Kawai ya dawo sai na ga wannan abun. Sai na ajiye shi a cikin raina.
To.
Kawai da daddare sai na fara tunanin lissafe lissafen ya za a ɓullo abun.
Wato daga gani a TikTok.
Daga gani. Na yanke tunani gaskiya tunda ana wannan tafiya a mota sai na yi ta. Saboda ina son ƙuduri na ya cika. Mafarkin da mahaifina yake son cimma ina so ko bayan ransa in cimma shi.
Na fita ƙasar waje.
Na fita ƙasar waje.
Amma ba kai tunani na cewar wataƙila da ka je ma ƙila ɓangaren bal ɗin can tunda sau ɗaya ne ka buga wato aka je aka zara sunanka wataƙila nan gaba kamar yadda mahaifinka a baya ɗin nan ya baka shawara ya nuna maka wancan kiyashi ga wani zai hau ya faɗo wani kaza kaza, ba kai tunani na ka je ka koma ka ci gaba da wancan buga bal ba, wataƙila ta nan ne Allah zai yi kuma ka fice wajen?
Gaskiya na yi wannan tunanin. Saboda duk wanda za ka bibiya a harkar ya za a taimake ka a harkar bal ba mai taimakon ka.
Ba mai taimakon.
Yace na yi bincike a kome zan yi nakan zauna in yi dogon tunani in yi bincike in yi tambayoyi akan abin da baka sani ba. Domin ƙara ilimi ya za ka ɓullo abun. Na tambaya bal suke yi ya za in je matakin da na ce ma ina son zuwa na ƙasa. Ina son ina alfahari ina so da buri in ga na sawa Ya riga a matsayin under age ina kenan.
Wato Najeriya.
Abin yana burge ni sosai. Kawai sai na ce Yauwa sai nake cewa kai da ba mai tsaya ma an ce mun da na tambaya ake ce mun ai ƴaƴan masu kuɗi ne sai ƴaƴan alfarma sai wanda ake wa alfarma suke zuwa wannan matsayi.
Amma kuma ka yi ma kanka tambayoyi.
Sai na ce ni babu wanda na sani.
Ba wai kawai karabitu ba.
Yauwa.
Kuma kai ka san baka da kowa wato wanda zai riƙe hannunka ya kai ka gurin.
Babu wanda zai riƙe hannuna ya kai ni. Kawai dai na yanke hukuncin cewa ne tunda a tunanina an ce sai kana da alfarma ko kana da kuɗi za ka je wannan matsayin, jajircewarka ba za ta kai ka ba.
Haka.
Duk iyawarka, duk jajircewarka, gaskiya ba za ka je ba. A yacce na bincike kenan na ga abun. To sai na ƙara tambayoyi, na ce wataƙila tunanina ne ya bani haka. Sai na yi tambayoyin sai nake tunanin cewa ashe abin haka yake. Haka yake.
Ka gano haka.
Yauwa, na gano abin haka yake kawai sai na Kawai sai na yanke wancan hukunci, na haƙura da wannan ɗin gaskiya.
Sai ka yanke wancan hukunci. Ka ce kawai yanzu tafiyar ƙasa ma za ka yi.
Kawai yanzu.
Aiki ga mai ƙare ka.
Yauwa, na ce aikin nan gaskiya tunda abun da aka ce duk komai da za ka yi an ce abu ne na kuɗi ko alfarma, to ni babu wanda na sani. Sai na ce to ni bara in nemi hanyar da zan je in zama abin da nake so in zama.
Da ƙarfinka.
Da ƙarfina. Amma na sa wa raina dole wata rana in dai na nemi kuɗi na samu kuɗi zan dawo sai na buga wannan ƙasar tawa.
Kana nan a zuciya.
Ina nan a wannan a zuciya har na tanada wannan takalmin na sa a rai cewa da shi zan fara bugawa.
Ka ajiye.
Duk ranar da ya zamto cewa Yana nan gaskiya a ajiye.
Takalmin yanzu yana nan. Haka.
Yana nan a ajiye. Sai na yanke hukunci sai na tafi.
To.
Sai na ce na tambayi kuɗin motar Nijar nawa ne. Aka gaya mun kaza ne.
Kuɗin zuwa Nijar.
Kuɗin zuwa Nijar. Sai na yi ƙoƙari na ce to ta ina zan fara tarawa. Na tara kuɗi, ni ne buga can, ni ne can, na ta buga buga dai. Ina ta shirye-shirye na, mahaifiyata ba ta sani ba gaskiya.
Ba ta san wannan tunanin da ka canja ba na cewar a ƙasa ma kai yanzu wataƙila a mota za ka fita.
Ba ta sani ba gaskiya. Saboda a binciken da na yi an ce ana shan wahala, ana kaza, iya bincike na da na yi gaskiya.
An ce ana shan wahala.
Gaskiya akwai wahala tafiyar mota. In dai a mota aka tafi za ka sha wahala.
Kuma ka san in dai ka gaya mata ba za ta baka
ba. Ba za ta bar ni ba saboda tafiya ce ba ta yanzu ba ko kuma 'yan awanni. Tafiya ce ta kwanaki.
Haka.
Sai ba ta bar ni ba. Kawai na yanke hukunci na tara abin da na tara. Sai na bayan sati 2 sai na ce mata ina so zan yi tafiya ne.
Ka ce mata?
Sai ta ce min ina za ka je? Sai ƙannena sai suka zo suka zauna kusa da ni suke cewa yaya kar ka tafi.
Suke gaya maka?
Eh, suke cewa in ka tafi to waye za mu kalla a matsayin uba? Sai na ce ba inda nema baya kai mutum. Zan tafi ne domin in zo in da in sa ku farin ciki kuma in siya muku abin da kuke ganin 'yan abokananku suna da shi. Kuma ku je ku yi zama ku ci gaba da in canja muku makaranta ma. Suka dinga Allah, na ce musu in sha Allah. Sai na tafi. Na bar musu gidan.
A lokacin?
Sai na koma ƙofar gida kawai sai na zauna ina ta kuka na. Ni ma Eh, har a raina ba san in yi tafiyar nake ba.
Kukan tafiya? Amma kai so kake ya zama burinsu da burinka kai ma.
In cimma shi. Kawai sai na ce a matsayina na jajirtacce kukan me nake? Kawai na share hawayena. Sai na je na yi alwala, na yi nafila raka'a biyu.
To. Wai a ranar ma ake so a yi tafiya?
A'a, wannan dai na gaya musu ne dai.
Eh, ka ɗan fara gaya musu.
Ɗaya ne ya rage.
Eh, a lokacin.
Yauwa, in yi tafiya.
To kai kun da wani ne kuka shirya cewa za ku yi tafiyan ko kai kaɗai kake shirya ma kanka tafiya?
Gaskiya ni kaɗai na shirya wa kaina. Saboda gani nake in na shigo da wani zai bani matsala. Tunaninsa zai iya canja tunanina.
Eh, don haka kai kaɗai kake shirya wa kanka.
Kawai na yanke wa kaina
Kuma abu ne wanda ka fara gani a social media, ba ma wani ne ya zo ya ɗora ka ba kai ma.
Ba wani ne ya ɗora ni gaskiya akan ba. Sai na je na yi alwala, na yi nafila raka'a biyu.
To.
Na roƙi Allah, na roƙi Allah. Na ce masa ni dai ya Allah zan tafi. Wala zan iya dawowa ko ba zan dawo ba. Amma Allah dai kai kake da rayuwa. Rayuwa da mutuwa duk naka ne. Arziki da nema duk naka ne, amma zan tafi kan abin da ni nake so. Na yi addu'a na, na yi addu'a na, saura kwana 4 tafiya. Ranar da ta zo sai na ɗau jakata. Zan tafi da safe. Zan fita
Ranar kwana 7 ɗin ta cika.
Yauwa, ta cika, sai in tafi da safe. Suka zo sai suka yi cake-cake.
Ƙannenka?
Eh.
Da mahaifiyarka?
Mahaifiyana. Kawai juya ta zan sai naga suna kuka. Kamar an yi, na ce me ya faru? Kuka suka dinga kuka sosai kamar an yi rasuwa.
Da mahaifiyarka da su?
Suna ta kuka. Suka ce babu, na ce kuka me suka yi? Suke ce mun babu komai. Kawai muna kuka ne saboda za ka yi nesa da mu. Kuma ka ce mana ba daɗewa za
To amma kai a lokacin ka gaya mata ina za ka? Ita mahaifiyar taka?
Ban gaya mata ba saboda in na gaya mata ba za ta hana ni in je ba. Amma hankalinta zai tashi, daga ranar ta daina bacci gaskiya.
Eh, shi yasa baka, to ina ka ce mata za ka?
Kawai na ce mata zan je wajen Kano ne. Haka irin garin nan.
Zan tafi neman abin da za mu ɗan kwana biyu muna amfani da shi.
Ka nuna mata.
Sai take ce min dan Allah to wannan lambar wayar ta ce ta maƙociyarta.
Ba ta da waya ita, amma ta rubuta maka namba.
Ba ta da waya. Eh, ta ce ka ajiye a wajenka. In kana nema na ka kira ta sai a miƙo min. Kaza. Ina sa lamba a cikin jakata.
Kai a lokacin kana da waya?
Gaskiya ba ni da waya ta.
A lokacin?
Ba ni da waya.
Kawai ka ajiye waya a cikin jaka.
Kawai na ajiye lamba ta, na ajiye a nan.
Eh, lamba.
Yauwa, sai na tafi. Na hau motar Katsina.
A ina ka hau?
A nan tashar Kuka, eh ake ce mata ne. Eh, wajen ƙofar ruwa tabbas.
A tashar Kuka ka
A tashar Kuka. Sai na hau na tafi Katsina. Ranar da na dira a Katsina ban san kowa ba.
To.
Gaskiya ban Eh, ban san kowa ba.
Katsina? To ai Katsina ma baka taɓa zuwa ba ƙila.
Ban taɓa zuwa ba.
Ka dai taɓa zuwa Yobe har Kabbal.
Eh, na je Yobe. Shine garin da na taɓa fita a rayuwana.
To.
Sai Katsina da na je ban san kowa ba.
Aka sauke ka a tasha.
Aka sauke ni a tasha, a tasha na kwana. A tasha na kwana, ranar da na kwana a tasha na ɗan shiga cikin gari na dinga ɗan tambayoyi. Ina zan samu motar da za ta shigar da ni cikin Nijar.
Nijar.
Sai wani bawan Allah ya kwatanta min ya ce kaza kaza kaza.
Ya kwatanta maka gurin.
Yauwa, sai na tafi aka ce min ga wancan direban Katsina Nijar za su shiga. Amma su ta bypass suke bi tunda baka da takardu.
Kamar ɓarauniyar hanya.
Yauwa, ta ɓarauniyar hanya za a shiga.
An tambaye ka maganar takarda ka ce babu.
Babu. Su ma dan kayan da ya ɗebo kawai su irin illegal kaya ake ɗebowa. 'Yan fasa ƙauri ne suke wucewa irin ta bayan hanya haka. In sun ɗebo kayan ba sa so irin immigration su tare su haka.
Haka. Ko custom.
Yau ko custom. Kawai sai na hau wannan motar na bashi naira 10,000 ya ce min ta mai kaɗan. Na lallaɓa shi ya yi haƙuri ya haƙuri.
A bayan mota ko a cikin?
Ai gaban mota babu waje.
Babu waje.
A kan kaya na hau.
Sama kenan.
Saman kaya.
Kuma 10,000.
10,000. A hakan ma da ƙyar ya karɓa ina saman.
To akwai wasu ne a saman koko kai kaɗai ne?
Gaskiya babu kowa a saman saboda kaya ne kawai aka ajiye sai a lulluɓe da tamfol.
To cikin tamfol ɗin ka shiga kai ma aka lulluɓe da kai?
Cikin tamfol na lulluɓe sai ya sama min wajen da in na zuro kaina zan na shan iska.
Za ka shaƙi iska.
Zan na shaƙa iska gaskiya. A haka a haka
Shi kaɗai ne a cikin motan koko yana da yaron mota?
Gaskiya su kusan biyar ne.
To.
Su kusan biyar ne. Kuma duk ba yara ba ne, magidanta.
Magidanta ne.
Yauwa.
Da ka kai kuma a saman mota.
Gani a saman mota. Kan a tafi sai miƙo min ruwa wata zungureriyar jarka. Ya ce ɗana ungo sai kana amfani da shi. Amma ka riƙe da kyau. Dan tafiya ce ta za ba tsayawa.
Ya ce maka.
Yauwa. Sai na ce in Allah ya yarda zan ƙoƙarta. Wallahi an fara tafiyan nan gudu ake ba na wasa ba. A cikin tsakiyar Sahara. An je gab da wani rami motar tayan motar ta maƙale.
To.
Tayan motar ta maƙale a tam ɗin an ɗebo wannan kayan. Akai akai motar nan ta fita daga ramin nan ta
fita. Tunda ba kan titi ake tafiya ba, a cikin daji ake yankawa.
Sahara ce, daji ne, ba gida gaba ba gida baya sai tsuntsaye. Sahara ce iya ganinka.
To.
Aka ce sai kowa ya sauko an dafa motar nan.
Ga mota cike da kaya.
Ga mota cike da kaya. Ni da nake saman motar na raɓe sai da nima na sauko. Kana so ka akan saharan nan zaka ji ƙafarka ta ɗauka.
Zafi.
Tsabin azabar zafi.
Tunda ana rana sosai.
Na rantse da Allah har ƙasan takalmin take ratsawa.
Subhanallah.
Aka danna tana azaban nan ana danna zaka ji magidantan nan ana ihu. Sai ga ƙwalla wallahi.
Tun a nan gurin.
Zafin rana.
Tun a nan gurin ka fara ƙwalla.
A nan gurin na fara jin jiki. Aka tura ta aka fita da ƙyar, muna fita da ita da ƙyar.
Kun iya turawa.
Wallahi sai ta fita. An tura ta yadda aka samu aka dinga haƙawa wannan sahara ana haƙa ana haƙa mai
Ana sa duwatsu wataƙila.
Yauwa, ba duwatsu.
To.
Kawai ana haƙa ana haƙa akwai wani itace da suke tafe da shi sai aka ɗan sunkura shi.
Sai a sa ta yadda tayan ba za ta dawo gaba ɗaya.
Yau taya ba za ta dawo ba, ana tashi shi kuma direban na jan. Har ta samu motar dai ta fita. Wallahi aka koma aka kowa ya koma mazauninsa aka ci gaba.
Ka koma sama.
Na koma sama har na canja waje ma gaskiya. Na ƙara komawa wani wajen.
To ya kai da zafin saman tunda ka ce akwai zafi?
Riga babu riga a jikina, da kani sai gajeren wando na bal.
Ikon Allah.
Haka na zauna.
Matafi.
Eh, kawai Sai na samu wani ɗan itace sai na yanka inda zan ƙara shan iska, inda na canja kenan.
na zaune bai ga gari ba. To masu sauraro dai, a kuna jin mu da shi wannan bawan Allah matashi mai burin hawa jirgi. Kuma ina fatan Allah ya sa matasa suna jin wannan labari da yake bamu a daidai wannan lokaci, duba da matashi ne ɗan uwa kuma mai burin wato fita ƙasashen waje. Kuma kun ji yadda mota ta maƙale ma aka fito da shi aka tura wannan mota har ta fita. Ya ce daga shi sai gajeren wando. To ku ci gaba da bin mu Ma'az Musa Ibrahim, insha Allahu za ku ji yadda za ta kaya a cikin wannan labari na wannan bawan Allah na matashi mai burin hawa jirgi. Muna jin ka, ka ce ana ta tafiya.
Ana ta tafiya, tafiya ake, tafiya ce ba ta wasa ba.
To.
Gaskiya. Dan ba a buƙatar wai abinci ko wani abu, sai dai ruwa kawai. Ana tafiya, ana tafiya, aka tarar da 'yan fashi.
'Yan fashi.
Wallahi sun taho a gurin.
Dare ya yi muku ne a lokacin?
Kai gaskiya misalin ƙarfe 2 na dare ne ma.
To.
Tafiya ake ba tsayawa. Ga kawai wasu 'yan sun tunkaro, an ɗauka ma ko immigration ne ko da bindigu a hannunsu.
'Yan fashi.
Wallahi suka dinga harbi. Wallahi haka direban ne ya turmutsa ta wani jeji ya yanke ɗin nan, suna harbin bayan motar nan.
Suna harbin motar ku?
Bayan motar wallahi suna harbin bayan.
So ba su samu motar ba?
Gaskiya dai an samu, Allah ya tsallakar da mu. Akwai yankin da in ka tsallaka ba sa tsallaka wajen.
To.
Sai mu kuma ashe mun riga mun tsallaka yankin. Juya da za a yi aka ga ba wasu.
Sun daina zuwa.
Yawwa, harbin da suke yi, ni da nake bayan motar ni nake jin wannan ibtila'in.
Ƙarar ƙarfin.
Wallahi ƙal za ka ji da an harba duk ya faffasa, sun faffasa kayan illegal ɗin da suka ɗebo na baya.
Kai ga ka kuma a saman kaya illegal.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni dai da aka ƙarasa wajen nan ban sani ba, ai aka ƙarasa wajen.
To amma ya kuka yi kuka gane cewar 'yan fashi ne, duba da ku a ruɗe ma kuke ko ba immigration ba?
Na kusa da direban. Na jikin hero ɗin kenan.
Eh.
Ya hango su saboda fitilarsu in suka haska daga inda suke har gindin motar ku sai kun ga hasken su.
Su wa'innan ɗin ɓarayin.
Fuskar su a rufe take.
To.
Irin da rami haka.
Eh. Su kuma idan kwastan ne watakila
ko kuma ba su harbi gaskiya.
To.
Shi yana bin, suna yawan bin irin hanyoyin nan.
Eh.
Ya ce gaskiya ba su harbi.
To.
Za su zo su sha gaban motar ku ne su tare ku su kama ku.
Haka.
Su ba su harbi gaskiya. Ta inda aka san 'yan fashi ne ma harbi suke.
Suna ta harbi.
Suna ta harbi. To bayan mun yanka mun shiga inda ƙetare wannan da muke za su shiga. A time ɗin da muka ƙetare kusan irin gawa kusan huɗu muka gani.
A kan hanya?
Eh, duk an kashe su. Matattu.
Kai ka gansu da idonka?
Ni na gansu da ido.
Matashi mai burin hawa jirgi gashi kuma. Muna jin ta, muna tare da kai.
Wannan gawar. To ana zuwa daidai yankin su ma da za su ajiye kayan. Daban a inda muka tsaya muka yanke wannan ibtila'in. Gab muke da muje inda za su tsaya su kuma su sauke kayan.
Masu motar.
Masu mota. Ana zuwa daidai gab da za su sauke kayan. Suka ajiye ni a wajen suka ce in sauko. An zo inda zan ƙarasa.
Suka ajiye ka a nan?
Suka ajiye ni a wajen.
An riga an shiga cikin Nijar.
An shiga cikin Nijar. An shiga cikin Nijar.
Za ka iya tuna a lokacin ina ne kuka je ɗin?
Gaskiya ban san sunan wajen ba.
To.
Kawai dai na san dai mun shiga cikin Nijar. Duk mun wuce wannan abubuwan.
To. Kuma ta daji kuka bi?
Duk ta daji muka bi gaskiya. To kawai na tambaya bayan mun wuce dai haka sun haɗa ni da waɗansu da su ɗan ƙarasar da ni ɗan cikin gari haka. Kai ana sai na tsince ni a cikin Yemen.
Ok, Yemen.
Eh.
Eh. Yamai ne ko? Yamai ko?
Yamai, Yamai suke cewa. Sabida gaskiya ni duk wannan ƙalubalen da muka wuce har muka shiga Yemen ma ni ba a hayyaci na nake ba.
Me ya faru?
Gaskiya ina tunanin sai da suka ɗan yayyafa mun ruwa.
Ka sumo.
Gaskiya bana hayyaci na har muka je gaskiya. Sabida bana
Kawai an ji an tsaya ne an fito watakila an ce sauko aka ga baka sauko ba.
Eh, gaskiya su suka sauko ni. Dan ba zan iya saukowa ba. Tun harbin nan da aka yi.
Eh, to ba yunwa ba ce?
Gaskiya bana iya tunanin yunwa ne, kawai ibtila'i ne. Kawai tsantsar bala'i ne da aka gani.
Na zaune bai ga gari ba kenan.
Wallahi.
To aka haɗa ka da wasu.
Aka haɗa ni da wasu suka ƙarasar da ni cikin nan Yemen ɗin. Yemen suke ce mai ne komi to a nan shi ma
Mu dai a nan mukan ce Yamai.
A can kuma shi kuma ban san kowa ba shi ma. Haka na koma ina rayuwa na a tasha.
A tasha.
A tasha.
To amma kai duk wannan tafiya da kai menene burinka?
Kawai ni in je Turai, ƙasar waje. Tunda daman burina in hau jirgi ne in je Turan.
Tunda shi ake cewa shi ne silar hawa jirgi ka je Turai. In ka hau jirgi kamar ka je ƙasar waje ne. To sai na ga wannan hanyar da zan bi ita za ta kai ni Turan da na san in zan dawo a jirgi zan dawo. Mafarki na ya cika.